Barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan mai suna Nana Jawahir, wanda Jamila A. Bello ta rubuta. Kar ku manta, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Momi, ku fito, ga yaya Sadiq nan. Duk suka fito da sauri. Momi ta ce, "Son, wow, masha Allah." Wani handsome guy ya juyo na ga yana cewa, "Mommy na, I really miss you, mom." "Miss you more, son. Welcome home, son. I'm happy to see you, my son. I'm happy to see this day because my son has come back." Cikin ƙoshin lafiya. Oh, Hajiya, kin ga Sadiq da momin shi? Sun bar mu nan tsaye kamar ma basu gan mu ba. In baka son mai maka sannu da hanya, mu koma ciki. Mun san dai dole a zo a gaida mu in kun gama. Anne ce take faɗin haka tana dariyar farin ciki. Ganin ɗanta ya dawo daga karatu. Anni na, yanzu nake shirin na taho wurin ku in na gama gaisawa da momina. Sadiq ya ce ma Anni, ya tashi yana yi mata shagwaba. O ni Khadija, Sadiq, har yanzu dai halin kana nan? Wannan shagwaba har an girma amma har yanzu baka daina ba ko? A'a Anni, ai ni har yanzu yaro ne a wajen ku. Sadiq yake faɗin haka yana runguma uwar tashi yana cewa, "Na yi missing ɗinki Anni sosai. Na yi missing faɗan nan naki," ya faɗa yana dariya. "Ka gani, ɗaga ni karka karya ni," ta faɗa tana ture shi. "Kin ga, karki karya man jika in shi bai karya ki ba. Ai ke kin karya man shi." Hajiya ce ke faɗin wannan maganar. Tana dariyar farin cikin dawowar babban jikanta kuma abokin faɗanta. "Kai Saddiƙu, ni ma baka zuwa ka gaida ni don iyayenka?" "Haba Hajiya, wai so nawa zan faɗa maki bana son kina faɗin wannan sunan. Amma baki dainawa, daga shigowa ta har kin fara ɓata min rai." Sadiq ya ce ma Hajiyar tasa hakan yana yi mata shagwaba. Shi a dole kuka zai yi mata. Ni na Jawahir yau na ga ikon Allah. Yanzu kai Saddiƙu ƙato da kai kake shirin yi mamu kuka? Dan na ce Saddiƙu? To bari ka ji, yanzu na fara kuma ban dainawa. Haba Hajiya, yanzu ya dawo fa har kun fara drama taku ko? Alhaji Suleiman ne ya yi wannan maganar, fitowar shi kenan daga cikin gida. Yana maganar yana kama hannun Sadiq yana cewa, "Ƙyale ta kaji, taho ka je ka yi wanka kafin a kira sallah mu yi buɗe baki." "To Daddy." Haka suka ɗunguma suka shiga ciki. Ita ko Hajiya ta yi apartment ɗinta ita da Anni. "Nana, gobe fa sallah, amma ban ga kin kitso ba balle ƙunshi." Zi ban faɗa maki diramar da aka yi ba ɗazu. Ni da inna ba akan kitso ma kawai. Nan dai Nana ta kwashe komai ta gaya wa ƙawarta. A gaskiya ƙawata abin ya fara isa ta. Abin da inna ke maki ita da yaranta. In baki iya ɗaukan mataki to ni gaskiya ki daina faɗa min kayan baƙin ciki. Wai zai har yaushe zan faɗa maki wannan maganar, wata rana sai labari. Kuma ya zame man dole na yi haƙuri da inna. Tunda matar mahaifina ce. Insha Allahu komai zai yi sauƙi. Ni dai zai ki dinga taya ni da addu'a. Ko kin manta Bature yana cewa "No condition is permanent"? To haka abin yake ƙawata. To shikenan, Allah ya sa ina da rai na ga wannan ranar Nana. Amin. Yauwa, daman umman mu ce ta ce na zo na taho da ke. Mu je a yi mana kitso da ƙunshi sai ki kwana gidanmu. Zi ta ce mana Nana haka. To amma Zi, kina ganin inna za ta bari na je kuwa? Haba Nana, ai ba ita za mu tambaya ba. Mu je tunda baba yana nan mu tambaye shi. Na san baya hana ki tunda gidanmu za mu je. To shikenan, tashi mu je mu tambaye shi. Tunda yanzu yana ƙofar gida. Suna nan suka je suka tambaye malam za ta je gidan su Zi. Za su yi ƙunshi da kitso. Mama na, idan kun je kuna gamawa ba shi gari da safe ki dawo gida. Shikenan baba, insha Allahu mun gode. Masha Allah, Sadiq na hango yana tafiya za ya je su yi buɗe baki. Sadiq dai fari ne sosai don farin shi har yana glowing saboda hutu da kwanciyar hankali ya zauna a jikinsa. Tafiya yake amma kamar yana tausayin ƙasa saboda tsabar natsuwa da ta zama jikinsa. Sadiq yana da tsawo sosai sannan yana da hanci sosai. Yana da manyan idanu lulu eyes da ɗan bakin shi daidai da shi. Sadiq bai da hayaniya, baya shiga abin da ba a sa shi ba. Sannan baya ɗaukan raini da sakarci. Yana son mutum mai wayo wanda baya ɗaukan raini. Sannan shi Sadiq mutum ne mai fara'a da wasa da dariya. Amma duk da yana da wannan halin, hakan bai sa ya ɗauki rainin mutane ba. Sannan Sadiq yana da saurin fushi da kuma saurin sauka daga fushin kuma. Wannan kenan daga cikin habit ɗin Sadiq. Sadiq, har ka fito? Eh momi, na fito. Sannan ku da shan ruwa. Daddy, sannu da shan ruwa. Yauwa sannu son. Ai kai ke da sannu wanda ya sha tafiya mai nisa. Kuma a haka amma sai da kai azumi. Ai Alhaji dama na ce maka son jarumi ne. Allah ya bamu. Haka ne ko momin Sadiq? Yauwa Aiman, tashi ka je ka kai wasu annan ka kayan buɗe baki. Dan na san Hajiya ba zuwa za ta yi ba mace a nan. To Daddy. Daddy, gobe sallah dami dami aka kai gidan Abba Adamu na sallah. Yauwa son, Allah dai ya yi maka albarka.
Kaga daɗin ku tuntuni nake nuna mashi wannan maganar, amma baya tsayawa ya saurare ni. Tun da azumi ya fara ko daddawa a nan gidan ba mu kulle mun kai mashi ba, balle a kai kayan buɗe baki. Haba daɗi, gaskiya ban ji daɗin wannan labarin ba. Yanzu za ku ci abinci ko surutu za ku tsaya yi? Kuma daga yau kar na sake jin wannan maganar a bakin ku, tunda tsakanina da ɗan uwana ne, tunda ba fi na son shi kuka yi ba. Amma Alhaji ya isa haka Momin Sadiq. Ba ni so a yi ta maimaita magana, ni dai na gama yanke hukunci. To shi kenan, Allah ya huci zuciyarka. Amin. Haka dai suka gama yin buɗe baki. Dadi ya ce wa Sadiq, ka tashi ku je ku ƙara gaisawa da Hajiya. Gobe insha Allahu ina son in yi magana da kai. To shi kenan daɗi, Allah ya kai mu gobe lafiya. Amin. ‘Yar tsohuwa mai ran ƙarfi, Saddiku an shigo kenan. Eh na shigo, mai zaki bani? Ai ko ka zo na baka kunan da na yi, wanda baka taɓa shan irin shi ba. Ai ni ba komai nake sha ba, kai dai ka sani ɗan nema. Hajiya an sha ruwa lafiya? Lafiya lau, ya gajiyan hanya kuma? Alhamdulillahi. Anni an sha ruwa lafiya? Lafiya lau Sadiq. Da fatan dai an samu abin da ake nema. Eh alhamdulillahi Anni. Na gama karatun lafiya kuma na samu result ɗin da nake burin samu. Saboda da first class na gama, yanzu kuma saura service. To Sadiq, Allah ya ƙara baka sa'a da kuma nasara a rayuwarka. Ya kare ka daga sharrin maƙiya. Amin ya Allah. Sannan dan Allah Sadiq ka ƙara riƙe mutuncin kanka da kuma girmanka. Ka ji yaron albarka? Amin. Anni za na je masallaci yanzu, lokaci sallah yayi. Daga can kuma zan wuce apartment ɗina. Na kwanta, ina so na tashi da wuri saboda sallar Idi. To shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Wace ce wannan take yi mana doguwar sallama tun da uwar safiyan nan haka? Inna ni ce. Au ke ce, kin gama yawon banzan naki wanda kika saba? Sai yanzu kika ga daman dawowa gidan nan ko? A'a wallahi inna, gidan su na kwana. Kitso da ƙunshi muka yi shi yasa, kuma sai da na tambayi baba. Kika tambayi baba? Wato ni bani da arzikin da zaki tambaye ni saboda ban isa ba. Ba haka ba ne inna, lokacin da za mu tafi na ga kamar kina bacci ne. Ina bacci ko? Yanzu bani da lokacin sauraron ki. Ki je ki aza sanwar tuwo tunda ba ni zani yi miki ba. Shegiya mai baƙin halin tsiya. Kuma ki sauri ki gama kafin a fito daga masallaci. To inna insha Allah. Nana ta sa sanwar tuwon sallah, tana yin sanwa tana yin aikin gida. Bayan ta gama kuma ta fara kai abinci gidan tsofaffin unguwarsu. Khadija da Sabi'u kuma sun yi wanka, inna ta ba su kaya masu kyau. Sun tafi sallah sun bar Nana da aikin wahala. Sadiq kuwa bayan sun dawo daga sallah ya tafi wurin Daɗi